Idan kana son ka fahimci maudu'in da za mu tattauna a yanzu, ka kalli bidiyoyin da muka yi na baya akan ilimin pharmacology. To a baya mun yi muku bayani akan ilimin haɗaka tsakanin magani da sauran abubuwan da ke cikin bil'adama. Mun yi magana akan haɗaka ta covalent, to yau kuma za mu yi magana akan haɗaka ta electrovalent. To shi ba mun ce muku covalent dama yana da ƙarfi sabida ka kawo na kawo ne an raba. To shi kuma wannan electrovalent ɗin shi akwai alamun son zuciya a ciki, sabida kai abota ce kuke yi ku biyu, amma kullum ni zan kawo, kawo ko akwai lokacin da dole ni ma zan gaji. Shi yasa alaƙar tasu ba ta kai ta wancan covalent ba wanda na kawo ka kawo mun haɗa sai a raba tare. To yanzu misali irin wannan, a ce da ga magani ga enzyme ɗin da suka haɗu misali. So wannan ya kawo, shi kaɗai ya kawo aka raba, to sai zamanto alaƙar tasu ba ta da ƙarfi sosai. Sannan bayan wannan ma akwai wanda za ku ga yawanci kaga tunda wannan atom ne, wannan atom, kaga an haɗa molecule, yawanci molecule ɗin yana da akwai ire-iren su wanda suke da permanent, ba sa rabuwa. Sannan kuma akwai irin su hydrogen bond, wanda shi kuma an riga an haɗa irin wannan haɗakar ta electrostatic. To amma saboda irin hange irin na su waɗannan sinadaran na molecules ɗin, sai ya zamanto idan suka ga hydrogen, tunda hydrogen mace ce haka, duk inda suka ganta sai zamanto suna son su ɗan haɗa alaƙa da ita. So wannan amma shi ma wannan alaƙar ta haɗawa da hydrogen, shi ma wanda muke kira hydrogen bond, shi ma dai ba shi da ƙarfi sosai. Sai kuma haɗaka irin ta van der Waals, ita ma van der Waals abin nan, haɗakar van der Waals ita ma gaskiya ba ta da ƙarfi sosai. Wacce dai tafi ƙarfi wannan covalent ne da muke magana a baya.